Magana ta farko shine abin da ya shafi hauhawar dala, farashinta da kuma saukarta. Kafin in shigo karatun nan, wani babban ɗan kasuwa daga cikin manya-manyan 'yan kasuwa a ƙasar nan ya kira ni, ya mun magana. A irin waɗannan guraren kullum ina faɗa, ina ce Allah ya jarrabe mu da ayoyi guda biyu. Aya ta farko shine wa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba, da kuma wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Mun faɗa tikraran wa miraran, mun ce ita gwamnati kana da magana da matsayi da ra'ayi kafin a kai zuwa ga wa za a zaɓa. In aka riga aka yi zaɓe, to magana ce ake yanzu yaya za a yi al'umma da ƙasa su zauna lafiya. Ita ce maganar da ake. Sun akwai wani mutum da ya kamata a ci kullum ya zauna yana against lokacin. A iya zatonmu, duk abin da kaga mun ɗauka, mu muna ganin cewa wannan shine abin da yake alheri ko maslaha ga al'ummar ƙasa ko ita ƙasa ɗin. To a ƙarƙashin wannan, dole akwai matakan da ita gwamnati take ɗauka a yanzu. Dole ne ka jinjina musu akan irin matakan da suke ɗauka, wanda ya sha bamban da irin matakan da ake ɗauka a baya idan matsala ta faru. Dala kowa ya san a Najeriya sai da ta kusan kai ₦2,000, abin da ya rage saura 'yan kaɗan ta kulle ₦2,000, don ta kai 1,900 da wani abu. Daga kafin Ramadana gwamnati ta ga ya zama wajibi gare ta, tare da akwai muna faɗa cewa wasu matsalolin da ake ganin yanzu ana ciki samara ne fa na wasu gwamnatoci da suka gabata a baya, ba laifin wannan gwamnatin ba ne. Misali, duk wanda suka san harkar dala sun san cewa daga cikin hanyoyin da dala take samuwa ga ƙasa shine idan kuna da ɗanyen mai, ku siyar da shi a waje, sai ku shigo da dalar a ƙasar. To ita gwamnatin tun kafin ta zo wasu sun siyan da man na shekara 2, saboda ba ma hanyar da za su iya siyar da wani abu su shigo da dalar ƙasar. Kaga dole a shiga matsala. Amma tare da haka, da dalar nan ta kusan kai ₦2,000, yanzu sai da suka sako da ita ta dawo ₦1,300. Naira dubu ɗaya da nawa? Tsakaninmu da Allah, an yi ƙoƙari ko ba ba? To amma ba maganan an yi ƙoƙari ba, shi talaka har yanzu fa bai gane fa dala ta sako 1,300 ba. Abinda CBN yanzu take ba da dala ga waɗanda suke masu siya su siyar, ₦1,250 take ba su dala. Saboda haka shi wannan ɗan kasuwan ya kira ni a matsayinsa na ɗan kasuwa babba, inda zan kira sunansa duk wanda ke jihar Kano ya san cewa babba ne a harkar kasuwanci. Ba daidai ba ne. Ya faɗa min cewa akwai wasu kamfanoni da suka fara ɗaukar wannan matakin. Misali, cewa akwai kamfanin Indomi, ya ce da abin ya sauka kusan kowane katan na Indomi yanzu sun rage mai ya kai ₦5,000 yanzu da ya ƙasa. So a nan gurin idan za mu ji tsoron Allah mu faɗi gaskiya, wallahi gwamnati ta yi abin da ya dace. Ita ce magana ta gaskiya. Yanzu ya rage. Yanzu kaga yanzu ba ƙaramin baƙin zalunci ba ne ga ɗan kasuwan da zai je siyo kaya da niyyar cewa dala tana 1,900 da wani abu, sannan dalar ta dawo ₦1,300, kuma ya siyarwa da mutane kaya a farashin 1,900 da wani abu. Tsakaninku da Allah, wannan ɗan kasuwan kowa ya baƙin azzalimi ne ko ba baƙin azzalimi ne? Azzalimi ne. So yadda gwamnati tare da haka ta ɗauki mataki, wanda kuma muna fatan Allah ya sa dalar nan ta ci gaba da yin ƙasa, to ya kamata kuma kar ta zira wa 'yan kasuwa ido da kamfanoni su ci gaba da siyar da kayan da suka ga dama. In farashin kaya ya hau saboda hauhawar dala, to in dala ta sauka shi ma ya kamata ya sauka. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Sannan wasu daga cikin 'yan kasuwa su sani, idan suna yin wannan ne don su ɓata gwamnati, to ita gwamnati ta yi abin da take yi, kuma wallahi duk yadda aka tafi Allah ba zai ƙyale abin nan ba sai ya fito da gaskiya. Ai yanzu ɗaya daga cikin 'yan kasuwan ne, ni ba harkar kasuwanci nake ba, Ni ban ma san cewa ta sauka ta hau ba, amma shi ya kira ni ya faɗa min cewa dalar nan da ta hau ta sauka. Saboda haka a nan gurin kamfaninnukan da suke yin siga, su ma ai daga ciki sun ce a waje suke siyo sigan nan ko sanadarin da za a yi, dala ta hau. Tsakaninmu da Allah, dala siga ya kamata yanzu ya sauka ko bai kamata ba? Saboda haka da BUA, tunda suna yin siga ko, da Dangote, tunda suna yin siga ko, da ya kamata su ji tsoron Allah, yadda dala ta sauka to kayan su yayi me ya sauka. Yasa zaka ga idan matsala tana faruwa a ƙasashenmu sai a hankali. Lokacin da za a ce maka an shiga wani yanayi na matsatsi saɓanin wasu ƙasashe, yanzu kun ga idan a ƙasar Saudiya ne, sanda za a ce an shiga irin wannan yanayi, to lokacin ne su kuma masu kuɗi suke ganin dama ta zo da bari su fito da kuɗinsu su yi amfani da shi don Allah ya ba su aljanna. Mu kuma nan irin wannan yanayin aka shiga, to lokacin ne wasu ke ganin yanayi ya zo, bari su ƙara kuɗi, mai ƙarfi a ƙara masa ƙarfi, wanda yake mara ƙarfi a ƙara danne shi. To wannan tsakani da Allah, gwamnati a irin ɗaukan matakan da ta yi, ita ta yi abin da ya kamata. Sau da haka yanzu muna kira ga ɗan kasuwa, Annabi cewa Allah ka ji kan ɗan kasuwan da ya siyo da sauƙi ya siyar da sauƙi. Haka manzo Allah ya faɗa. Wani ya kira ni kwanan nan ya faɗa min cewa ina hukuncin mutum ya sai kaya ya siyar. Na ce idan lokaci ya yi, damana ta yi, mutane sun noma kayansu, watakila buƙatar kuɗi ma mutane yawa saboda an noma kayan abinci da yawa. Na ce babu laifi, kana iya taimakon su ka sayi kayan abincin ka aji. Na ce hanyoyin taimako na da yawa. Kai ba da niyyar bari ka siya ka ajiye kayan ba don yi tsada ka fito ka siyar da shi. Na ce kana ma iya bari sanda kayan ya yanke ya yi tsada, ka fito tun da ka siya kayan da sauƙi ka siyar wa mutane da sauƙi. A daidai lokacin ya samu taimakon mutane ta ɓangare guda biyu ko bai samu ba? Sanda talakawa za su siyar da kayansu da sauƙi, sun noma da yawa, suna buƙatar kuɗi, ka taimaka ka siya kayan, don in ba a siya ma buƙatar su na yau da kullum su rasa yadda za su yi. Sanda kuma kayan yanzu ya tashi, ka sake fito da kayan, kai ba da tsada ka siya ba, ka siyar da wa da sauƙi don ka taimaki mutanen gari. Ta yaya za a yi Allah ba zai taimake ka ba? Amma ka zo ka siya kaya da sauƙi, ka zo ka wa mutane da mugun tsada. Irin wannan rayuwar ina za a je da ita saboda Allah? Da haka babu istisna'i, kowane ɗan kasuwa a ƙasar nan ya ji tsoron Allah, ya duba, sannan ya duba ana wata mai alfarma. Ba zai yiwu ba ka je ka siyo kaya ka siyarwa da mutane shi a farashin 1,000 da wajen 900 da wani abu a dala, sannan farashin ya sauka ya koma naira 1,300. Billahi lazi, wanda zai wannan shi ma wani ɗan ƙaramin kidnappers ne wallahi. Kuma ka ci gaba da siyarwa da mutane kaya a irin wannan yanayin, a irin wannan tsarin, tsakani da Allah ba daidai bane, bai kamata ba. Ya kamata 'yan kasuwa su ji tsoron Allah, su duba girman Allah. Wadda ka kamfanin da ya bani labari cewa lallai shi ya tabbatar da cewa sun fara yin wannan shine kamfanin Indomie. Kusan kowane katan ɗaya da dalar ta sauka sun zabge kuɗin da ya kai naira 5,000. Kuma haka ne, sau da na yi mamakin ta yadda a baya ya kai 20,000, da na kira jiya zan siya sai aka ce min ya dawo 15,000. Ka gani? To kaga haka ake buƙatar kamfanin nika. Saboda haka dole gwamnati ta sa ido akan kamfanin nika akan wannan abu. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Magana ta biyu sai maganan Dr. Ahmad Gumi. Wataƙila mutane sa yi mamakin kuma maganar da zan yau. To babun mamaki ba ne, in kai mamaki to baka bibiyan makarantarmu ne. A jumlace, a dunkule, a yanzu ba mu san me ya faru ba, ba za mu yi magana akan na yanzu ba, amma za mu yi magana akan na baya. Sannan zan rufe da wani abu. Akwai maganan abin da ya shafi siyasar arewaci da kudanci a Najeriya. Wannan babu wanda ya isa ya masa haka. Ɗaya kenan. Na biyu, fitinar da muke fama da ita a nan yankin, wannan siyasar ta sa duk lokacin da wani abu ya taso, wayancan idan suka fahimci ga wani wanda zai zama jagoran da zai zama sababin mutuwar fitinar, wala di yadda za su yi Sai sun kunna wutar rigimar da saboda su, kamar da shi Abdullahi Gwandu yake cewa masa'ibu qaumin inda qaumin masalihu. Arewacin Najeriya ya ci gaba da zama babu zaman lafiya, to su kuma masalihu ne a gurinsu. Dan abin da ba zai yiwu ba a nan zai yiwu a ina? A can. Wannan kenan. Abu na gaba bayan wannan, na faɗa na ce ne yanzu ba mu san me ya faru ba, ba za mu yi magana akan nan yanzu, amma la'akari da ababen da ya faru a baya, lokacin da ya fara shiga dajin nan yana kiran 'yan bindigan nan su tuba. Su dai wayancan mutanen kudancin su ne wanda suka fara yayata wa duniya cewa a tuhume shi, ya san abin da suke ciki, mai alaƙa shi da 'yan bindigan nan. Sai na ce in haka ne ai kowa ma a tuhume su, ai kowa ya san a cikin Najeriya suke ba a wajen Najeriya suke ba. Ba haka ba ne? Lala ko daga sama suke ko a Najeriya suke? Ashe yan a Najeriya suke, kowa ya san cewa cikin Najeriya suke. So ni abin da nake cewa ko yanzu za mu jira mu je mai natijar, amma duk wanda kaga za mu ɗauko matsalar sa mu ce ba daidai ba ne, kakka ɗauka sanda nake faɗa ina da wata ƙiyayya a ran shi. Wallahi ban da ƙiyayya kowa a raina, iyaka ta kawai in ce ba daidai ba ne a gyara ga daidai, kuma ran da kai daidai in zo in ce nan gurin daidai ne, saboda Allah ne ya ce mana wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. To akan wannan matsalar ko kana da saɓani da Dr. Ahmad, kakka ki mai adalci. Abin da bai da alaka da shi kar ka alakanta shi da shi, ka bari sai idan abu ya tabbata yana da alaka da shi sai ka alakanta shi da shi. A wannan majalisi abin da ya ɗauko na ƙoƙarin yadda za a yi arewacin Najeriya ta zauna lafiya, wannan kan muna goyon bayan shi kuma muna tare da shi a nan. Wadda haka muna masa addu'a Allah ya abin da wasu ke tunanin ya afka masa na sharri to Allah ya kuɓutar da shi. Yawa mu shine addu'ar da za mu, ba zuwa za mu yi mu masa fatan sharri, a'a ba ma yi. Wannan shine. Sannan Sheikh Malam Sa'idu Ali mai kwano shi ma na samu labari an ci yayi hadari, to shi ma ku saka shi cikin addu'a, Allah ya bashi lafiya, Allah ya tashi kafaɗu. Wayannan su ne saƙo. Sana akwai ɗan uwa Malam Musa Mustapha daga Kamaru, ya samu haɗari, haɗarin da yana emergency, yana buƙatar addu'a. Mu roƙi Allah subhanahu wata'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya bashi lafiya. Sana akwai ɗan uwa ustaz da muke tare da shi, mahaifinsa Alhaji Ibrahim Inshora, Allah ya masa rasuwa. So muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya sa ya huta. Haka nan shi kansa Dr. Ahmad, dan Allah duk wanda yake da wata addu'a, in ba za ka iya faɗa komai ba a wannan gaban, to ka faɗi kalma mai kyau. Amma mafi ƙaranci idan wani sharri ne ake bibiyar sa da shi, to muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kare shi daga sharrin da ake bibiyar sa da shi. Abin da ya tasa gaba na yana ƙoƙarin ya ga cewa yankin nan rigimar da take ciki sai ta fita daga ciki. Muna roƙon Allah wannan abin Allah ya taimake shi akan shi, kuma Allah ya taimake mu akan shi gaba ɗaya. Wayannan su ne saƙunan da za mu, Allah kuma ya sa mu gama da duniya lafiya.